على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi da sanadinsu har zuwa Abu Abdullah Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dangane da al'amarin zuciya, ya ce a jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki zai gyaru, idan ta ɓaci duk jiki zai ɓaci. Ya ce ku saurara, wannan ita ce zuciya. Wannan yana nuni zuwa gyaruwar zuciya da kuma ɓacinta. Gyaruwar zuciya shi yake bayuwa zuwa gyaran jiki, lalacewar zuciya shi yake bayuwa zuwa lalacewar jiki. Naka kenan jiki ba zai lalace ba sai idan zuciya ta lalace. Jiki ba zai gyaru ba sai idan zuciya ta zama ainihin gyararriya. Zuciya wata tsoka ce da take matattara ta jini, wanda daga gare ta ne kuma zuwa gare ta jini yake watsuwa a cikin shauran jiki. Daga gare ta watsuwa a jiki, daga jiki kuma ya dawo ainihin zuwa gare ta. Zuciya ita ce wurin imani. Naka imanin mutum ba zai inganta ba sai idan imaninsa ya kai zuwa zuci. Ita ce wurin kafirci. Duk yadda mutum zai bayyana aiki na jiki, idan zuciya ba ta karɓi imani ba, to yana nan akan kafirci. Zuciya ita ce gurin samun nutsuwa, ita ce gurin raurawa. Naka kenan ita ce tushen arzikin mutum idan ya tsarkake ta, ya tace ta, ya ainihin ƙoƙarin gyara ta, ya wanke ta. Ita ce gurin tsiyatar mutum da rashin arzikinta idan ya gurɓata ta, ya ɓata ta, ya lalata ta. Akan haka Abu Huraira yake cewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda, cewa zuciya ita ce sarki, shauran jiki kuma rundunar sarki ne. Idan sarki ya zama na kirki, ana sa rai rundunarsa ma su zama na kirki. In ya zama jarumi tsayayye, ana sa rai rundunarsa ma ta zama haka. Idan kuwa ya ɓaci, ya gurɓata, ya lalace, to haka zai bari shauran rundunarsa ma su ɓaci su lalace. Zuciya kamar shauran jiki, abubuwa suna bujuro mata. Yana daga abin da yake bujuro zuciya rashin lafiya, kamar yadda jiki yake yin rashin lafiya. Warakar rashin lafiyar zuciya shine tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk sanda ta gurɓata, ta nemi ta lalace, to mutum ya yi ƙoƙari ya koma zuwa ga Allah ta hanyar tuba da kyautata ayyukansa. Zuciya tana yin tsatsa kamar yadda madubi yake yin tsatsa. Wayewar wannan tsatsar ta madubi, wanda shine zuciya a nan, shine ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuciya tana yin tsaraici kamar yadda jiki yake tsaraici. Satifata shine.